A hadisin Muslim, hadisi na 214, wanda Imam Muslim ya rawaito shi, an Abi Bakar bin Abi Shaiba, an Affan ibn Muslim as-Saffar, an Hammad ibn Salamata, an Thabit, an Anas ibn Malik, cewa wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina babana yake ne?" Sai manzo Allah ya ce masa, "Babanka yana wuta." Sai daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan mutum, saboda kaga dole damuwa za ta zo mutumin. Sai mu ce manzo Allah ya ce, "Inna abi wa abaka finnar." Wannan magana malamai sun fassara ta da fassarori daban-daban. Wasu suka ce baban da manzo Allah sallallahu alaihi yake nufi a nan ba mahaifinsa wanda ya haife shi ba, tunda mahaifinsa bai riski saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ballantana ya yin imani. Kuma Allah baya azabtar da mutum sai in an ce masa ga saƙo ya ce ba zan karɓa ba. Kawai iya abin da zaka iya cewa shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi ya rasu kafin a aiko manzo Allah sallallahu alaihi. To sai suka ce kuma ya za a ayar Qur'ani ta ce wa ma kunna mu'adhibina ta nab'atha rasula, sannan kuma sai a zo a tabbatar wa wanda bai riski manzo ba, sai kuma a ce za a azabtar da shi, ba zai yiwu ba. Wasu malaman suka faɗa haka, kuma suna da yawa, kuma Ahlus sunna malamai da yawa. Wasu kuma malaman suka ce, to me kiman mai manzo Allah yake nufi da abi? Ya ce ai yana nufin wasu daga cikin ƴan uwan mahaifinsa waɗanda suka riski musulunci kuma ba su yi musulunta ba. Sai aka ce, to a dama ɗan uwan mahaifi ana iya ce masa abi? Suka ce ana iya faɗa mana. Annabi Ishaq wa ya haife shi? Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ishaq wa ya haifa? Annabi Yaqub ko? Annabi Yaqub kuma ya haifi me? Annabi Yusuf. To Annabi Yusuf sai ya ce, wata inni taraktu millata qaumin la yu'minu billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Sai ya ce wattaba'tu, suwaye iyayen nasa? Kaga ashe kaka yana zuwa da ma'anan baba ko? Sai kuma me? Wa Ishaq ko? Kaga ashe kaka ma yana zama baba, sannan ɗan uwan mahaifi ma yana zama baba. Har ma manzo Allah sama yana cewa al'ammu sinul abi, ai dan uwan mahaifi ai dan dan kamar shine warin uba, da baba da ɗan uwansa duk ɗaya ne, duka baba ne. To sai suka ce kuma gashi nan ga Abu Lahab nan, ai dan uwan mahaifin Annabi sama ne, kuma gashi Allah ya tsine masa. Haka inna abi ɗin nan wataƙila abin da manzo Allah sama yake nufi, ni ma a cikin baffanni na akwai dan wuta. Kuma wannan ni a gani na amsa ta yi daidai, ba ta da matsala. Wasu kuma suka ce a ai manzo Allah sallama dan sako ne daga Allah, kuma in Allah zai yi hukunci ba manzo Allah sama yake tambaya me kake so in yi ba, Allah ne yake yin nasa hukuncin. In manzo Allah sama ya gaya maka magana, idan ka ji baka fahimce ta ba maganar, to tambayi kanka, da ita zaka yi sallah, da ita zaka yi azumi, da ita zaka yi ragowar abubuwa? A'a, ban ba da ita zan ba. To yadda da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bar wa Allah masaniyar me yake nufi, wanda in an je lahira in Allah yana so mu gane sai ya gaya mana, tunda wannan ba ta cikin abubuwan da aka alfa. Ita wannan amsa ce mai kyau kuma ta yi daidai da fahimta. Wasu kuma masu mazhaba ta uku suka tafi akan zahirin hadisin, suka ce manzo Allah sallama baya mujamala, baya biye-biye, abin da Allah ya sanar da shi shi yake sani. Sai suka faɗi haka. To wannan ra'ayyuka ne da malamai suka tafi akai. Suyuti, Allah ya ji kansa, yana cikin wanda suka tafi akan shi ba wai magana a ce wai mahaifin, a'a, shi mahaifin Annabi sama dan aljanna ne da mahaifiyar Annabi sallama. Wannan ƙaunar Annabi ce ta sa ya faɗa haka ko ba ƙaunar Annabi ba? Ƙaunar Annabi sallama. Wanda kuma ƙaunar Annabi sallama ta shaƙe zuciyarsa har ya taso yake ta ƙoƙarin fito da ita a sani, yana da laifi? Ba shi da laifi. Illa iyaka in akwai kuskure na ilimi a daidai kuskuren a ce an yi kuskure na ilimi, ba maganar ta da jijiyar wuya ba ce. To Allah ji kan Suyuti, yana ta ƙoƙarin ma sai ma yayi raddin wannan hadisin, ma ya ce hadisi ne bai inganta ba, sai ce saboda madaruhu ala Hammad, ai tunda akwai Hammad a ciki, Hammad sayyul hifz ne, ba shi da hadda, sannan ya saba wa ɗaliban Sabit. Me yasa ɗaliban Sabit ba wanda ya rawaito hadisin sai shi? Sa'annan kuma bugu da ƙari, ai Hammadu ma yana da agola zindiki wanda yake shigar masa da maganganu a Littattafansa. Kun ji dalilin Muhammad Shahid ɗin? To amma gaskiya Suyuti littattafai 10 ya wallafa akan wannan mas'alar, Allah ya gafarta masa. Wannan maganar ta Hammadu bata kai a soki Hammadu bin Salama ba. Ya zo ko?